Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a kufai, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ba na so in haɗu da su alhalin Kamal baya tare da su. Bayan mun gana da su ma'ana iya sake kama Kamal ɗin. Sai in ɗauki ƙwararren lauyan da zai tsaya mishi a kotu har a wanke shi bayan gama shari'ar. Ya sake faɗa muryarsa na bayyana tsananin damuwa da tashin hankali. Sai jero magana yake ri kamar an kunna rediyo. Zuciyarsa cike da fatan gwamnan ya amince da roƙon da yake mishi. Amma fa Excellency, ina ga ka saba lamba ne akan maganar nan. Domin shi wanda na samu labarin an kama sunan shi Usha ne ba Kamal ba kamar yadda kake faɗa. Ai wannan Usha dai shine Kamal ɗin da nake nufi, ranka ya daɗe. Ok, na gane, amma ka san irin wannan kes ɗin shigan mutum cikinsa akwai haɗari ba kaɗan ba. Babu abin da mutane za su yi tunani sai akwai saka hannuna a cikin safarar miyagun ƙwayoyin da yake yi. Amma tun da kai ne ba zan gagara yi maka alfarmar da ka nema ba. Amma tsawon wani lokaci ne kake gani ya ishe ka ku gama ganawar? Ko awoyi 48 masu isa, ranka ya daɗe. Ya faɗa fuskar sana bayyana zallar farin ciki. A zuciyarsa har ya fara tunanin irin wulaƙantaccen kisan da zai musu. Kuma zai yi da taka tsantsan ne yadda ba za a taɓa zargin shi ba. Sai dai ma gwamnan ya kwanciki in ya so ya faɗi a zaɓe mai zuwa, Honorable Gali ya samu nasara don a ɓoye suna gaisawa. Ok, shi kenan, ka kira waya na zuwa gobe, duk yadda ake ciki zan neme ka. Da haka suka yi sallama yana ta zuba godiya kamar an yi mishi albishir da aljanna. Komai na mai ilimi ya bambanta da na jahili, haka zalika aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Kuma idan Allah ya duba kyakkyawar zuciyarka game da mutane sai ya sauƙaƙa maka al'amura. Duk wasu masu nufin kada mummunar sharri sannu sannu mungun nufinsu zai rinka juyawa kansu. A maimakon gwamnan Dr. Ali Abbas na jihar Kaduna ya yi aiki da maganganun Alhaji Tijjani, sai ya kira kwamishina a daren ya umarce shi lalle ya turo mishi lambar wayar mataimakinsa Abdul Ahad. Your Excellency, lafiya kuwa? Kwamishina ya tambaye shi da mamaki. Lafiya ƙwalau, akwai tambayar da zan yi masa ne. Daga haka bai ƙara ce mishi komai ba ya katsa wayar. Cikin minti ƙasa da biyu ya tura masa lambar wayar Abdul ɗin. Yana ji kamar ya zama ƙuda ya makale don ya ji kowane magana ne gwamnan ba zai yi da shi ba sai Abdul Ahad. A lokacin ƙarfe 12 na dare ne, yana tsaka da shan kofi a ofis ɗinsa suna tattaunawa da Yusuf akan yadda Kila ya yi laushi sosai kuma ya amince zai tauna asirin Honorable Sumaila a kotu. Kiran ya shiga cikin wayarsa. Ya yi farin ciki sosai don wannan babban ci gaba ne a gare su amincewar Kila zai tona asiri. Da sauri ya ɗauki wayar don yana da lambar, duk da ba wai suna wata mu'amala ba ne a tsakaninsu. Duk wani umarni ta hannun kwamishina yake shigowa, shi kuma ya sanar mishi. A taƙaice dai kwamishina ne mai alaka ta kai tsaye da gwamnan ba shi ba. Ranka ya daɗe, da kanka, ai da aikawa kai sai in zo in same ka, ya faɗa cike da ladabi kamar yana kallonsa. Kar ka damu Abdul Ahad, ina so za mu yi magana ce ta fahimta kuma ta gaskiya da gaskiya tsakanina da kai. Don haka batun matsayin ni gwamna ne ka ijiye shi gefe guda, idan zai yiwu ka ɗauke ni a matsayin yayanka ko abokinka, kai ko ƙaninka ka ɗauke ni ba zan damu ba. Babban abin da nake buƙata ka faɗa min zallar gaskiyar zancen da zan tambaye ka. Kana ji na? Gaban shi ne ya ɗan faɗi yana tunanin kowane magana ne gwamnan zai mishi. Eh, ina jin ka Excellency, ya amsa a ɗarare. Ko da wata doguwar magana ba ta taɓa haɗa ni da kai ba Abdul, na san ba za ka rasa jin labarin wasu daga cikin halayena ba, na ƙoƙarin kwatanta gaskiya da bin gaskiya akan koma waye. Cikin natsuwa ya warware ma Abdul duk yadda suka yi da Alhaji Tijjani da irin alfarmar da ya nema a gurin shi. Sannan ya buƙaci Abdul ya faɗa mishi da gaske suna da ƙwararan hujjoji akan Usha ko kuwa kawai hasashen laifukansa suke yi. Da dukkanin zuciyarsa yake jin ya amince da gwamnan 100% domin gwargwado an san shi da kwatanta gaskiya da binta duk da ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Cikin natsuwa ya gama warware wa gwamnan shin wai ma waye Usha kuma waye Kamal, su waye yake yi wa aiki, waye Alhaji Tijjani. Girgiza kai kawai yake yi yana jin labari mai tarwatsa kwanyar ƙaramin yaro. Alhaji Tijjani fa, Sanata Sumaila, Alhaji Tanko da Honorable Gali, jigajigan mutanen da ba da jihohin da suka ba hatta makwabtan jihohinsu za su iya shaidar su akan cewa su mutanen kirki ne. Wannan labarin ya girgiza shi ba kaɗan ba. Tun 12 da 'yan mintuna da suka fara waya ba su daina ba sai ƙarfe 2 na dare.
Gwamnan ya bashi shawarwari masu yawan gaske, kuma ya yi mishi maganganu ƙwarara waɗanda suka ƙara ƙarfafa mishi gwiwa 100%, kuma ya faɗa mishi duk taimakon da yake buƙata kar ya ji shayin tuntuɓarsa, yana daga gefe zai rinka kai mishi agajin gaggawa. A wannan daren Abdul bai yi barci ba sai da ya tattara kundin kes ɗin Kamal ya tura wa babban kotun jihar Kaduna. Washe gari babban labari mai jijjiga zuciyar azzalumai da aka tashi da shi shine shigar da kes ɗin Usha kotu. Murmushi suka yi zukatansu cike da farin ciki lokacin da Abdul ya gama zayyane wa Aisha kaɗan daga cikin irin ci gaban da yake samu a bincikensa. Hankalin shi a tashe ya cire farar babbar rigar shardar da yake jikinsa, bai damu da dattin da yake dankare a tsakar ɗakin ba, ya wurgi da babbar rigar gefe ɗaya. Duk da a ƙasa yake zaune, sai da ya sake gwaggwaɓa gwiwoyinsa a ƙasa kamar mai roƙon gafara. Ya haɗa hannuwansa duk biyu alamun ƙasƙantar da kai. Mai gobe za ta yi kyau, don girman Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Wallahi yana cikin mungun tashin hankali idan aka shigar da yaron nan kotu, don na san mutuwa ce kawai za ta hana shi ya faɗi sunana a matsayin ubangidansa. Idan ko har ya faɗi sunana, kashi na ya bushe a ƙasar nan. Ko nawa kake so zan biya ka. Dan Allah ka tura aljanu su hallaka yaron nan, ko kuma ka yi mishi asirin rufe baki yanda in ba zai iya furtawa ba ko a kotun nan ba. Duk yadda nake tunanin al'amarin nan ya wuce nan. A cikin kwanakin nan babu abin da nake cin karo da su sai alamun ƙarshe na. Tabbas haka ne, ba zan ɓoye maka ba, ƙarshen ka yana dab da zuwa. Babu abin da nake gani a cikin al'amuran ka sai duhu dindin. Mai gobe za ta yi kyau ya faɗa yana ta zana ƙasa yana sharewa, babu alamun wasa ko kaɗan a fuskarsa. Hannu biyu ya ɗora a kai kamar zai rusa ihu. Hankalinsa ya yi mungun tashi ba kaɗan ba. Kallon shi sai ya ji ya ba shi tausayi. Dan tunani yayi ya ga idan ya ƙyale shi ma gurin wani malamin zai je ya ci kuɗinsa a banza. Shi ya riga da ya sani idan Sumaila zai zaga gurin malaman duniya sai dai su ci kuɗinsa a banza, amma babu abin da za su iya yi mishi. Duhun da yake gani ba komai yake nufi a aikinsa ba face lokacin girban miyagun ayyuka da yake yi ne yayi. Don haka gara shi ya ci kuɗin tunda sun daɗe a tare. Yawwa, ga wata mafita guda ɗaya. Amma tana da ɗan wahala, sai dai idan ka bi ta akwai mafita a ciki. Godiya ya fara jerowa kamar ma har ya sami biyan buƙatar abin da yake nema. A cikin matan da kake aure guda biyu, na ga akwai ɗaya mai riko da ibada, ɗayar kuwa 'yar duniya ce. To sati 2 kacal zaka jera kana saduwa da uwar gidanka ta dubura. Idan ka yi haka ina tabbatar maka buƙatar ka za ta biya. Ba tare da tunanin mai zai je ya dawo a umarnin mai gobe za ta yi kyau ba ya zube masa maƙudan kuɗaɗe. Ya ƙara gaba, jikinsa sai kyarma yake yi, ya fice daga ɗakin. Ko sauraron Alhaji Tanko da ya zo a bayansa bai yi ba, ya ja motarsa a guje ya bar gurin. Gaskiya ɗaya ce, ƙaddarar Kamaluddin Usha. Sunan da ta sanya wa sabon shafin da ta buɗe a Facebook kenan, inda za ta rinka tura gaskiyar halin da ake ciki game da shari'ar Kamal. Sannan ta ƙara da bayanin cewa ku biyo mu sannu a hankali ta wannan shafin don saurara da kallon shari'ar Kamaluddin, wanda a gurin ku ba kowa ba ne face tantirin mai safarar miyagun ƙwayoyin nan Usha. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta janyo maka ka biya. Komai shari'ar za ta ƙunsa, shari'a dai mace ce mai ciki da ba a san me za ta haifa ba. Oganta ta miƙa wayar ya gani, ya yi wasu 'yan gyare-gyare sannan ya miƙa mata wayar. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙirƙiri page ɗin, sannan ta yi sharing ga duk abokanta na Facebook don su yi liking page ɗin. Da kyau Khadija, muna matuƙar alfahari da ke a ma'aikatan nan. Ƙoƙarinki da jajircewarki akan aiki shine abin da yasa kike ƙara burge mu. Ki ci gaba da yanda kike yi, idan za ki faɗi gaskiya komai ta janyo miki kin biya. Murmushi suka yi gaba ɗayansu don wannan kalmar ta zauna a bakin manya da yara da suke aiki a gidan jaridar. Suna iyakar ƙoƙari gurin tsaftacewa da tace labarin su kafin su fitar da shi. Shi yasa in dai kana son labari na gaskiya, nemi jaridar Gaskiya Ɗaya Ce ka sha labari. Ga su ba su da tsoro ko kaɗan. Ko kwanaki can da suka buga labarin wani babban ɗan siyasa akan yadda yake aikata luɗu da wasu matasa da suke mishi aiki, sai da gidan jaridar ya yi taga-taga, don har rufe gidan jaridar aka yi na wasu satuttuka bayan an kama manajan tsawon lokaci ba a san inda aka tafi da shi ba. Da yake in dai mutum zai tsaya akan gaskiya duk iya tsawon lokaci sai Allah ya bashi mafita.
Kuma sai Allah ya ɗora shi akan maƙiya. Sai gashi a hankali komai ya wuce kamar ba a yi ba. An saki manajan bayan ya ci uban wahala. Duk wannan wahalar bai sa ya karaya ba, jinyar kwanaki kaɗan yayi ya koma bakin aiki, suka ci gaba daga inda suka tsaya. Da sauri ta ɗauki wayar a lokacin da kiran yake dab da tsinkewa. Hajiya Khadija, kina ofis ne? Ta jiyo muryar Malam Isa makanike yana tambayar ta cikin ɗaga murya, ga kuma alamun hayaniya sosai a inda yake. Eh, ina ofis Malam Isa, lafiya? Hajiya, ga ni a kusa da ofishin ku, wata mata ce muka kama ta sato jariri, ƙoƙarin guduwa take yi shi yasa muka bata jikinta. Idan da hali ki yi sauri ki zo ki ɗauki rahoto kafin ƙarasowar 'yan sanda. Gudu gudu sauri sauri ta hankaɗa kayan aikinta ta ɗauki biyu daga cikin abokan aikinsa suka nufi gurin bayan ta sake kiransa ya mata kwatancen inda suke. Cincirin dan mutanen da suke hangowa a gefen titin yasa suka tabbatar da nan ne gurin. Da ƙyar aka buɗe hanyar suka kutsa cikin mutane har kusa da inda matar take. Tana tsugunna a ƙasa tana share hawaye, fuskar ta a kumbure. Gefen bakinta da hanci sai jini yake zuba. Kayan jikinta duk a yayyage, wani sashi na jikinta duk ya bayyana a waje. Kunya ne ko tsoro ya sa ta saukar da kanta ƙasa oho. Mutanen da suke zagaye da ita kowa da irin tofin alatsi ne da zagin da yake mata. Wasu daga cikinsu ihu suke suna faɗin a ƙona ta da ranta, wasu suna cewa a bari hukuma ta yi aikinta. Yauwa Hajiya, kin ga shegiyar nan, gara da Allah ya sa kuka iso akan lokaci. Isa ne ya faɗi haka bayan ya ɗago kan matan da ƙarfin tsiya ya miƙar da ita tsaye. Nan take suka fara aikinsa suna ɗaukar ta hotuna. Baiwar Allah, ya sunanki? Duk ta daburce ganin suna ta ɗaukar ta da kyamara, wasu kuma suna ɗauka da wayoyin hannunsu. Jikinta da bakinta sai rawa yake yi kamar ba za ta yi magana ba. Wani ɓarin makauniya da Isa ya kai mata a baki ta yi taga-taga za ta kifa a ƙasa, ya janyo ta a wulakance ya sake tsayar da ita. Dole ta magantu, bakin sai zub da jini yake. Sunana Harira. Malama Harira, ke yar wace anguwa ce? A Kabala, wallahi a Kabala nake, dan Allah ku yi haƙuri ku yi min afuwa. Tsautsayi ne amma ban taɓa yi ba. Shegiya tsinanniya, da ganin yadda kika kwakuma jaririn nan kina fesa mishi wannan mungun abun, ba yau kika saba wannan aikin ba. Za ki faɗa musu gaskiya ko sai na ɓarar da ke? Ɗaya daga cikin mutanen da suke tsaye ya faɗa haka yana numfashi cike da fasata. Maɓallan hannun rigarsa ta ga ya fara ƙoƙarin cirewa, ta fara magana da sauri. Ku yi haƙuri, wallahi wannan jaririn shine na shida da na taɓa sata. Gaba ɗaya gurin suka ruɗe da salati da sallallami suna tafa hannuwa cike da tsoro, masu raunin zuciya har sun fara hawaye. Yanzu shi wannan yaron a ina kika sato shi? Khadija ta tambaye ta jikinta a sanyaye. A kawo au a hayin banki, au na manta, a unguwar Dosa ne. Ta faɗa cikin ruɗani hankalinta duk a tashe. Haushi da takaicinta ne ya cika mutane da yawa da suke gurin, sun yunkura za su rufe ta da duka. Hakan ya daidai da isowar motar 'yan sanda gurin. Hakan shi ya dakatar da mutane daga niyyar su na dukanta. Nan da nan 'yan sanda suka tattara ta da hijabinta da jaka da niƙab da aka wanke kalar gefe ɗaya suka yi gaba da ita. Ma'aikatan jarida ɗaya ya bi bayan su don ganin ofishin da za a kai ta. Jaririn da aka ƙwace a hannunta ko asibiti aka nufa da shi, domin ya galabaita ba kaɗan ba saboda abin da take ta fesa mishi. Ɗan sanda ɗaya ne ya bi bayan masu kai yaron asibiti, abokin aikin Khadija ɗaya ma ya bi su. Ita kuma ta tsaya tattaunawa da Mai Nafif da Malam Isa da suka damƙi matar da yaron a hannunta. Tun daga anguwar sarki na ɗauko ta, sai da muka ƙara gaba kaɗan na haɗu da wannan bawan Allah, shi ma na ɗauke shi. Amma kafin in ɗauke shi, tun a baya ina lura da yadda yaron yake ta mutsu-mutsu, sai ta cusa shi cikin hijabi ta fesa mishi wani abu. Bayan ɗaukar wannan bawan Allah, shi ma ashe yana lura da abin da take yi. Da yake Allah ya nufa asirinta zai toni, sai yaron ya ta rusa ihu yana zabura kamar wanda yake burgita. Tun tana rufe shi da hijabi har ta fito da shi fili tana ƙoƙarin fesa mishi abin. Wannan bawan Allah ya kalle ta ya ce, Hajiya, ki bashi nono mana. Budar bakinta sai cewa ta yi ba ɗanta ba ne, tana ta fesa mishi abin a ido da hanci yana ci gaba da rusa ihu. Hakan ne yasa muka dasa mata ayar tambaya. Na tsaye da Nafif ɗin a gefen titi. Ganin tana ƙoƙarin guduwa ya sa muka riƙe ta muna kururuwar ta sato jariri. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru. Shi ma Isa baka nake maimaita mata yi daga lokacin da ya hau kamar yadda mai Nafif ɗin ya faɗa mata. Godiya ta yi musu mai auki sannan ta tattara kayan aikinta ta koma ofis. Da ɗaya da ɗaya mutanen gurin suke watsewa har suka tafi gaba ɗaya. Har ƙasa suka zube suna gaishe shi, zukatansu da fuskokinsu na bayyana tsananin farin ciki da jin daɗin ganinsa. Ziyara ce ta bazata, ba su taɓa tsammanin ganinsa a daidai wannan lokacin da al'amura suke ƙara ɗaukar zafi kamar haka ba.
Don kusan kullum sai sun yi waya da shi. Cikin kankanin lokaci aka da baibaye gaban shi da kayan sha da na ciye-ciye. Ruwa kawai ya iya sha saboda gajiyar hanya da suka kwaso. Abida, wannan ziyarar ta wata bazata ta dole ce fa. A daidai wannan lokacin ban yi tsammanin zan iya yin tafiya mai nisan haka ba. Ya gida da iyali? Ina fatan duk na same ku lafiya. Ya tambaye ta da muryarsa mai bayyana rauni da girma da ya fara kama shi. Dan ma shi ɗin da kake kuma tsayayyen tsoho ne da Allah ya wadace shi da lafiya, yakan daɗe bai yi ciwo ba. Lafiya ƙalau baba, ya sai inna, ya bayan rabuwa? Ta furta hakan farin cikinta ya gaza ɓoyuwa a fuskarta. Gyara zaman shi ya kalli Abdul ya yake zaune can gefe ɗaya. Malam Abdul Ahad, wannan tafiyar ta hau tafiyayyen na ta domin kai. Kusan kullum idan muna waya da Abida tana faɗa min irin jajircewar ka aiki da kuma gaskiya a gurin aikinka. Shi yasa na kawo maka wani ɗan taimako, amma fa idan kana da buƙata. Kallon Dr. Abida ya ita kuma ta gyaɗa mishi kai alamun ya amshi taimakon. Kan dattijon yana ƙasa yana lalaban wani ƙullin leda a cikin jakar fatar da ya karɓa a hannun jikansa Musbahu. Wani ruwan magani ya ciro mai kama da ruwan rubutu ya ɗauko ya miƙa masa. Wannan fuskar ka za ka wanke da shi yanzu? Abdul ya tambaya, fuskar na bayyana mamakin maganarsa. Eh, yanzu yanzu kuwa, ya amsa babu alamun damuwa a fuskarsa. Khadija ce ta shiga kicin da sauri ta ɗauko masa robar da ake zuba ruwan wanke hannu ta miƙa wa Aisha. Ita kuma ta matsa dab da shi ta kara masa ya wanke fuskar tasa. Tsawon wasu mintuna idanuwansa suna gani dishi-dishi, sai daga bisani suka washe gaba ɗaya. Da wani canji da ka ji a idanuwanka? Tsohon ya tambaye shi. I, da farko dishi-dishi nake gani, amma yanzu normal nake gani. Masha Allah, ga wannan kuma ka shanye yanzu nan bayan kayi bismillah. Karɓa ya aikata kamar yadda aka umarce shi, duk sai da ya bi su da ƙullun ruwan magani ya ce su shanye bayan sun yi bismillah, kamar yadda ya ba Abdul, amma su bai ba su na wanke fuskar ba. Abdul, ka karɓi lambar wayata a gurin Abida, duk abin da baka gane baka kira ni. Yana gama faɗin haka ya umarci Musbahu ya tashi su tafi. Haba baba, tun yanzu? Ta faɗa fuskar tana bayyana rashin jin daɗin tafiyarsa. Murmushi yayi yana kallon ta. To me zan zauna in yi a gidanku Abida? Akwai wani tsohon amini na a Abakwa, tsawon shekaru 20 kenan ba mu haɗu ba. Sai dai gaisawa a waya. A gidansa zan kwana gobe, in Allah ya kai mu sai in koma gida. Kayan abinci ta haɗa mishi gaba ɗaya ta ba Musbahu ya riƙe mishi. Baba, mu je in sauke ka a gidan, Abdul ya faɗa bayan ya ɗauki makullin motarsa. Sun ji daɗin karamcin Abdul a gare su ƙwarai, ta gaza ɓoyuwa sai da ta furta, na gode ƙwarai sosai Abdul. Baba, Allah ya huta gajiya, zan shigo gobe da safe kafin ka wuce in Allah ya yarda. Har gurin mota suka raka su suna ta ɗaga mishi hannu har 'yan sandan da suke gadi suka buɗe gate ɗin gidan ya fice da motar. A hanyarsa ta koma gida ne ya ga wani abin da ya bashi mamaki kuma ya bashi tsoro. A hanya ya tsaya sayan lemu gurin Alhaji Sale mai kayan marmari. Babban guri ne da yake tashin sai da kala-kalan kayan marmari a cikin garin Kaduna. Duk wani Alhaji mai ji da kansa yana sayayya a gurinsa. Wata jibgegiyar mota ya tarar a gurin alhajin da yake tuka motar yana tsaye yana waya, ana zuba masa apple da kankana a leda. Sun haɗa ido da alhajin ne a daidai lokacin da ya karɓi kayan ya juya zai shiga mota. Nan take Abdul ya ga alhajin sanye da kayan tsafi a tsaye cikin wasu mutane. Duk suna sanye da jajayen kaya suna surutai. A hannayensu riƙe da ƙwarya mai ɗauke da wani abu kamar jini. Hotunan sun ɓace masa ne a daidai lokacin da ya ja motarsa ya bar gurin. Firgigit ya dawo hayyacinsa kamar wanda ya farka daga bacci. Wai me ma ya gani ne? Kamar faifan bidiyo haka al'amarin ya ta dawo mishi a kai. Boyayyar fuskar wannan alhajin wanda mutane ba su sani ba ya gani fa. Abdul, wannan ruwan da na baka ka wanke fuska ba na komai ba ne illa na buɗe ido. Idanuwanka za su ga laifin da mutum yake aikatawa a ɓoye, matuƙar ka haɗa idanu da shi. Don haka ka kula ka yi aiki da taka tsantsan. Ya tuno maganganun da Baba Tsoho ya yi masa a daidai lokacin da za su rabu bayan ya sauke shi a gidan abokinsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.